Rundunar 'yan sandan Katsina ta bayyana cewar matsalar garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa ta zo ƙarshe a jihar. Kakakin rundunar a Katsina, SP Gambo Isa, shine ya bayyana mana haka a hedikwatar rundunar da ke birnin Katsina. SP Isa ya bayyana cewar sulhun da aka yi da masu satar mutane ya taimaka wajen raguwar ayyukan ta'addanci a jihar. Kakakin ya kuma bayyana cewar wasu daga cikin tubabbin suna taimakawa rundunar da kuma ba su bayanan sirri. SP Isa ya kuma bayyana cewar sulhun da aka yi da masu satar mutane ya taimaka wajen raguwar ayyukan ta'addanci a jihar. Rundunar ta kuma bayyana cewar ta yi nasarar kama mutane da suke aikata laifukan satar mutane masu tarin yawa da bindigogi da albarusai masu tarin yawa. Sakamakon hakan, yanzu babu masu gudowa daga ƙauyukansu suna zuwa birnin Katsina domin gudun hijira.
Katsina yanzu a zaune muke lafiya saboda ƙoƙarin da babban sufeton 'yan sanda ya zo da shi na ƙasa, wato IGP Muhammad Adamu Abubakar, da haɗin kan shugaban 'yan sanda na jihar Katsina, wato kwamishinan 'yan sanda Sanusi Buba, da ƙoƙarin gwamnatocin jihar Katsina da Zamfara da Sokoto, wanda yake alhamdulillahi an samu maslaha, an yi sasanci tsakanin makiyaya da manoma, wanda yake tun da aka yi wannan sasanci, alhamdulillahi mun zauna lafiya kuma an samu haɗin kai. Su kansu yanzu waɗannan makiyaya da suke a cikin daji tare muke aiki da su. Dukkan wani abin da ya faru su suke zuwa su ba da haɗin kai. In ma shanu aka sata ko wani awaki ko wani mutum aka ɗauka, su da kansu suke zuwa su fatattaki waɗancan waɗanda ba su tuba ba su karɓo. Kuma zancen sasancin nan har yanzu akan maganar tattaunawa ake, har yanzu ba mu kai maganar a kawo makamai ba. Kuma alhamdulillahi da yanda ba sa iya shigowa cikin gari su yi siyayya su yi wani abu, ko kuma su mutanen gari ba sa iya zuwa daji su yi itace su yi noma, yanzu duk kowa yana yi. Fulani su shigo cikin gari su yi harkokinsu, manoma su shiga cikin daji su yi noma, su yi itace, su yi farauta, su yi duk abin da ya kamata wanda yake da suna yi. Alhamdulillahi jihar Katsina a yankinmu wanda yake tsakanin Zamfara, can birnin Gwari jihar Kaduna, da nan abin da ya kama zuwa ƙasar Nijar, alhamdulillahi ana zaune lafiya, ba kamar da da ake fama da tashin hankali ba a kodayaushe.
Rundunar ta ce ta fahimci ragowar waɗanda ba su tuba ba suna can cikin daji a takure suna siyan magi akan ₦1,000, yayin da galan ɗin fetur suke siyansa akan ₦50,000. Rundunar ta sha alwashin kawo ƙarshen matsalar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Katsina, Sunusi Buba, ya yi kira ga al'ummar jihar da su ba su haɗin kai. Yusuf Nadabo Ismail.